Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da akasari ake yin Allah wadai da nau'in auren dole, wani ɗan Zaria ya zo Kano ya haɗa kai da wani alƙali suna ƙoƙarin yin auren ƙarfi da yaji. Don jin koyaya ake auren ƙarfi da yaji sai ku tara a cikin shirin. Shi kuwa wani dalke auren rashin ta ido ya yi marar kan gado bayan da yana auren yaya har da 'ya'yansu biyar. Ƙarshe ya yi wub da ƙanwar matar tasa ya ɗauke ta sun wuce kurmi abinsu. Bazawara uwar san banza ana baki kina kallon na aljihu. Bashin ₦2,500 ya sa wata masifaffiyar bazawara mai kalata ta yi tattaki har gidan wata matar aure ta caka wa matar da ‘yarta wuƙa. Masana a fannin kasuwancin intanet sun ce masu jiran ta fashe na fayi tsammanin warabbuka suke yi wanda bai wuce yin wanka da kashi ba don kawai an hango haɗuwar hadari. Za mu waiwayi wasu dalilai da masana suka bayyana da cewar su ne dalilan da ke sa manya ke afkawa yara ƙanana suna musu fyaɗe. Ku biyo mu. Jama'a assalamu alaikum barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka wanda 'yan Hausa ke cewar ka sha kallo. Kuma da yake muna raye gashi muna ta shan kallon. Fata dai Allah ya sa mu gama lafiya ya kiyashe mu da sharrin baka ji ba baka gani ba. Yau za mu faro shirin ne da labarin auren ƙarfi da yaji. Na san watakila mai sauraro dai ya ce meye kuma auren ƙarfi da yaji. Kowa dai ya san ana yin auren dole. Wato dai irin auren da ake tilastawa mace ko namiji su auri wani mutum wanda ba shi suke so ba. Sannan iyaye su tilasta musu su ce lallai shi za a aura. Dan na san ba mace kawai ake yi wa auren dole ba, wani lokacin su ma maza akan yi musu. To amma idan namiji ya kafe lallai sai ya auri mace wacce ta ce ba ta son sa, iyayenta ma suka ce a kai kasuwa, shi kuma ya kafe lallai sai an bashi ita a huta, a hana shi kuma a shiga garari. Idan irin wannan ta faru, to shi wannan aure sunansa auren ƙarfi da yaji. Hafsat Muhammad budurwa ce da ke unguwar Saunaka Waje a nan Kano, wacce ta fara soyayya da wani mutum ɗan Zaria mai suna Isiyaku Abdullahi. Soyayya ta yi ɗuli har an fara maganar aure, amma daga bisani yarinya ta ce ta gano cewar wannan saurayi nata ɗan Zaria ɗan sababi ne, idan ma an yi auren ba za a zauna lafiya ba. Ta ce abu kaɗan ne ya fara haɗa su suka samu saɓani kawai sai ya kwaso abokansa suka zo har gida suka yi wa iyayenta tijara. A saboda haka yarinya ta ce ba za ta saɓi ba wai bindiga a ruwa, domin mutumin da tun yanzu ya fara cin zarafin iyayen matar da zai aura, ina kuma ga a ce an ɗaura aure. Don haka yarinyar ta ce ta fasa wannan aure. Jin haka ne ya sa wannan matashi mai suna Isiyaku ya yi ƙararta da iyayenta a Zaria. Amma da yake alƙalin na Zaria mai aiki da littafi ne da nutsuwa, sai ya ce ba shi da hurumin sauraron shari'ar domin a Kano yake soyayyarsa da waccan yarinya. Dole Kano zai zo ya yi ƙara. To amma ganin bai samu dama a gun alƙalin Zariyan ba, sai ya dawo nan Kano can kwanar Ɗangora ya shigar da ƙara a gaban alƙalin kotun musulunci. Kuma abin mamaki wai kare da tallan tsire, sai shi alƙalin kwanar Ɗangora wanda ya sani sarai cewar ba shi da hurumin sauraron wannan shari'a, sai ya aike da wannan yarinya da mahaifinta da mahaifiyarta da ƙaninta zuwa kurkuku har tsawon makonni 3. Daga baya ma yake cewar ai shi wata 3 za su yi, tunda dai sun kasa dawowa da shi wannan manemin aure kuɗinsa da yake da awar yarinya ta karɓa lokacin da suke soyayya. Wato dai irin kuɗaɗen nan da ya ringa bata idan ya zo zance da sauran 'yan tsarabe-tsarabe na tsakanin saurayi da budurwa. Haka kuma wannan budurwa ta bayyana cewar alƙalin ne da kansa ya ce lallai sai ta yarda an ɗaura aure sannan za a sake su daga wancan kurkuku. Kuma abin mamaki sai da 'yan uwan mahaifinta suka je aka yi yarjejeniyar cewar suna fitowa washe gari za a ɗaura aure, sannan ne alƙali ya amince ba da su a hannun beli bisa wannan sharaɗi. Don haka ne wannan budurwa ta arce daga gida tana barazanar cewar matuƙar aka tilasta mata auren wannan mutum to fa sai dai a kai masa gawarta.
Daga nan alkali ya mana hukunci, muka tafi gidan yari na tsawon sati 2. To daga sati 2 kuma aka wuce sati 3. Ƙarshe ma alkali ya ce shi kwana 90 ya bamu, wata 3, a kawo mai kuɗin sa, in ba haka bai ƙara mana wata kwana 90 ɗin, a haka har sai an kawo mai kuɗin shi. Ƙarshe yan uwanmu suka je aka suka ta tababa da alƙali. Alƙali sai ya ce masu to shi yarjejeniyar da za a yi, mu je gidan yari mu sa hannu a ɗaura aure. Muka ce ba mu yadda ba, cin mutunci ne, muna cikin gidan yari a zo a mana ƙarfi da yaji a ɗaura aure. Da suka koma kotu sai suka yarjejeniya akan sati 1 belin mu, a satin kuma an muka da sai a ɗaura aure. To yanzu akan haka ranar Lahadi za a ɗaura auren. Ni kuma sai na ce gaskiya ba zan yadda ba, bana so bayan cin mutuncin da ya mana, shine na taho na.
Cibiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Network for Justice da ke ƙarƙashin Comrade AA Haruna Ayagi ce ta fara karɓar wannan batu, daga bisani kuma ta aiko mana da maganar. Wannan yasa cikin gaggawa muka tuntuɓi kakakin kotun shari'ar musulunci ta jihar Kano, Muzammil Ado Fagge, wanda shi kuma nan da nan ya sanar da mai girma Giran Dikadi, wanda shi kuma cikin gaggawa ya tashi wakilai zuwa gidansa amarya tare da bayar da umarnin dakatar da ɗaurin auren gudun kada a yi auren ƙarfi da yaji. Mai sauraro, bari na yi maka zancen mata wai ana gaba koma baya, domin na mance ban faɗa muku ba cewar shi wancan alƙali na kwana sun ce ya sa lallai a ɗaura aure ranar Lahadi. Gashi zance ya zo mana a yammacin Juma'a, amma cikin hikimar Ubangiji tawagar mai girma Giran Dikadi ta je ta yi sara a kan gaba a ranar Asabar, wato dai ranar jajiberan ɗaurin aure, inda ta dakatar da ɗaura auren, ta kuma rushe wancan hukunci da alƙalin kwana ya yi, kamar yadda za ku ji a tattaunawar da muka yi da Muzammil Ado Fagge, kakakin kotun shari'ar musulunci.
Na farko dai ita wannan kotu ba mata da hurumi na sauraron wannan kes saboda abin da aka yi shi a Sauna Kawaji. Tunda a cikin kunshin dokan mu ta Civil Procedure Rule 2021 ai ta fayyace kafin ma a shigar da ƙara, Order 2 ta fayyace wa alƙali cewa lallai sai ya tabbatar iya da hurumi ko ba shi da hurumi. Babu shakka alƙalin alƙalai ba zai bar wannan abin ya tafi a haka ba, dole za a ɗauki matakin da ya dace akan wannan al'amari da ya faru marar daɗi.
To amma tun a lokacin da aka dakatar da wannan aure muke ta ƙoƙarin ji daga bakin ango, amma wayarsa a kashe. Dangane da hukuncin alƙalin kwana kuma, da yawan masana a fannin shari'a sun ce ai ba shi da hurumin yin wannan shari'a, domin babu haɗi tsakanin alƙalin da yake kona ɗan gora da abin da ya faru a unguwar Sauna Kawaji. Amma dai kai shari'an ne saboda wata sha'awa ta daban, Allah dai masani. Wasu kuwa cewa suka yi babu wani littafin shari'a da ya baiwa alƙalin kwana damar ɗaure amarya da iyayenta don kawai ta ce ba ta aure. Dan ango na da awar ya ba ta kuɗi kyauta lokacin suna soyayya. Masu wannan da'awa suka ce idan za a yi amfani da littattafan shari'a irin su da suƙi da Jawahirul Ikilil da Tuhufa, babu wani guri da za a samo hukunci irin wannan. Sai dai fa idan za a koma batun kitabun ra'asi ne. Wannan kuma babu mamaki a samu baituka irin waɗannan. Masu wannan da'awa suka ce hatta alƙali Shehu Jaha bai taɓa shari'a irin wannan ba. Masu raro, yau dai a nan za mu dakata da wannan batu na auren ƙarfi da yaji da kuma hukuncin alƙali na ɗaure amarya da mahaifinta da ƙaninta da mahaifiyarta don kawai ta ce ba ta auren ɗan Zaria. Amma za mu ci gaba da bibiya don jin matakin da watakila za a iya ɗauka a kan dukkanin wanda yake da hannu cikin wannan al'amari. To wannan kenan. To daga batun wannan aure na ƙarfi da yaji kuma sai batun auren ƙaddara, wato dai auren ƙaddara da rashin ta ido, inda wani mutum ya aure ƙanwar matarsa ya kuma ɗauke ta ya gudu da ita, ya bar matar tasa da ‘ya'ya suna gararan ba, babu abinci, kamar dai yadda ita matar ta bayyana. Rahotanni sun bayyana cewar Ukashatu shine mijin Khadija Iliyasu, kuma aurenta ya yi albarka, inda ta haifa masa ‘ya'ya biyar. Kuma da yake an zama ɗaya, sai ta ɗauko wata ƙanƙanuwar ƙanwarta ta riƙe ta a gida suna tare, kasancewar mahaifansu sun rasu. To amma me zai faru? Ukasha ya ci gaba da kulawa da wannan ‘yan riƙo ƙanwar matarsa tun tana ƙarama, kuma koda ta fara ƙirgar dangi sai fa ita matarsa ta ce ya fara bijiro da wasu bidiyoyi akan ita wannan yarinya ƙanwarta, musamman ma yadda yake fifita ta wajen sayan ƙwalan da maƙulashi. A ƙarshe dai bayan ta girma ya zo ya yi mai ɗungurungun wai haihuwa da hanji, inda ya ɗauke ta ya gudu da ita Ikko bayan da ya ji aka ɗaura musu aure a Jas. Ita kuma uwar gida ya bar ta cikin ruɗani, kamar yadda ta shaida wakilinmu Ahmadu Salisu Nokiya Bacirawa.
Ta zo ta nemi alfarman kuɗi a gurinsa ₦10,000, ya tura mata, sai ni ya turo min ₦1,500, ice mi ce fa ne da yara. Sai ya ɗauki kuɗi ₦80,000 ya bata, ice ta jari. Sannan mu kuma ɗakin mu yana zubar ruwa, bai gyara mana ba.
A ƙarshe ana nan ana nan, bayan iyayena sun lallaba ni na dawo gidan mijin, an maida auren, sai suka ci gaba da yin message ɗin shi a waya suna gaisawa. Cikin ibtila'in masifa ya gudu ya bani da 'ya'yan, kuma ni ba ni da kuɗin motan da zan je in ɗauki 'ya'yan mu je can mu san yadda za mu yi a can, tunda Lagos ne ni ban san yadda zan yi ba, tunda ni a Kano ba ni da iyaye sun ƙare.
To Hausawa kan ce idan an bi ta ɓarawo sai a koma ga mabi sawu, domin mun tuntuɓi Okasha akan wannan zargi da matarsa ta yi masa, inda ya ce kalaman bakinta mujazi ne ba haƙiƙi ba, domin ya daɗe yana fama da ita bisa yawan barin gida da take yi. A ƙarshe dai da taƙi ya sake ta, ya rubuta mata takardar saki ya kuma ajiye mata a cikin jakarta. Kuma iyayenta ne suka ba shi go ahead ya yi wub da ƙanwarta. Ya ce yanzu ma suna can suna yin zaman aurensa a Ikko, nan kuma ya batta da 'ya'ya. Ga Okasha.
Ni ba aure tsakanina da ita. Ya ita Khadija. A wannan magana akan fushin iyayenta da ya riga ya fusata. Sun iya bakin ƙoƙarin su domin ta zauna tsakaninta da Allah, ta bar yawo yawo ta zauna gurin 'ya'yanta. Shi ne ta bin umarnin su. Ya neman zan mata bayani na akan ni na ce ta zo ta ɗebi kayanta. Da na kirawo ta ɗauka wura shi ne na rubuta takarda na saka mata a jakarta.
Okasha kenan angon kanwa bayan sakin yayarta a wani karin magana da Bahaushe kan ce wai shingilwa ya a ɗakin kanwa. To har yanzu dai muna kan batun aure, inda aka taru za a ɗaura auren wata budurwa mai suna Sadiya a unguwar Rimin Keɓe. Amma bayan an taru ana jiran dangin ango su zo da gora ɗaura aure, shiru kake ji, babu ango babu wakilansa, kuma wayoyinsu duka a kashe har gefen magariba. Ko yaya aka karke? Ga wakilinmu Yusuf Bala Abdallah.
To a maimakon ci gaba da zaman makokin rashin wannan ɗaurin aure da kuma zaman zillimi, al'ummar unguwar Rimin Keɓe 'Yar Aduwa sun samu gagarumar nasara, musamman ma ita wannan amarya mai suna Sadiya, domin ku Allah ya tarfa garin ta nono. Bayan da ta sha kwalliya da katambiri har da jambaki ake shirin ɗaura mata aure da angonta masoyin ranta, ƙarshe dai abin ya ƙi yiwuwa. Sai dai a daidai lokacin da ake cikin rugun tsimin biki ana dakon angwaye su zo domin ɗaurin aure, sai aka nemi ango ƙaurawan bai aka rasa da shi da waliyansa, hatta wayansu ma sun kashe, aka neme su ƙaurawan bai aka rasa. Har ta kai an kai ƙarfe 5 na yamma ba tare da ganin angwaye sun zo domin ɗaurin aure ba. Hakan ne ya sanya amarya ta fara salati da sallar lami. To amma Allah cikin ikonsa ya kawo musu ɗauki, domin ko wani matashi ya daki ƙirji ganin za a ji kunya ya fito ya ci ɗaura da shi, kuma hakan ta faru. Hajiya Hafsat Lawal ita ce mahaifiyar Sadiya, ta bayyana cewar kamata iyaye su dinga bincike don gudun yin kitso da kwarkwata.
Wannan bawan Allah abin da imana mu dai ba za mu bi shi da wani mugun zato ba. Allah shi ya san yadda zai yi da bawansa. Amma wannan aure da aka yi, maimaicin da aka yi aka maimaita, mun ji daɗi. Allah sa albarka a cikinsa, Allah ya ba su zaman lafiya da ita da mijinta.
Ita ma dai Sadiya a matsayin amarya ta ce ta kaɗi matuƙa ganin wancan ɗaurin aure da aka shirya komai don shi amma bai yiwu ba.
Na ji baƙin ciki sosai a cikin zuciyata domin ban ji daɗi ba, amma kuma yanzu na yi farin ciki saboda Allah ya musanya min mafi alkhairi a gare ni.
Daga nan filin Inda Ranka ya tuntuɓi shi wancan ango da ya layar zana, sai dai ya ce fa ba zai ce komai ba.
To dama idan wani ya ƙi ka da wuni, wani da kwana zai soka. Allah ya bar mu da masoyanmu. Ita kuwa wata bazawara uwar san banza ana baki kina kallon na aljihu, tattaki ta yi har gidan wata matar aure ta caccaka mata wuka. Kamar yadda za ku ji daga bakin wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma.
Lamarin da ya faru a unguwar Ayagi inda ake zargin bashin naira 2,500 ya haɗa wadda ake zargi da wannan aika-aika, wato uwar marayu, da kuma wadda aka yanka, wato Hajiya Bebi. Har hakan ya sanadiyar yi mata munanan raunuka tare da 'yarta. Filin Da Ranka ya iske mutane cirko-cirko a ƙofar gidan da abin ya faru, har ma wasu daga cikin ganau suka yi bayanin abin da suka gani.
Sunana Abdurrahman Ahmad. Jiya da daddare bayan magariba akwai ɗanta wanda muke tare da shi Halifa, mun ɗan je baya. Ita matar da aka yi wa wannan abu kai mai waya aka ce ya zo gida ba lafiya, an buga ba bai sauka.
Daga baya 'yan sanda suka zo muka ba su ita, mutane suna ta so su ɗau doka a hannunsu, gudun mu ma tun da unguwanmu ce, gidajen iyayenmu a tare muke da su, ka a ɗaga mana hankali sai muka ba su su.
Tuni da jami'an tsaro, wato 'yan sandan Jakara, suka samu nasarar daƙume wadda ake zargi, su kuma waɗanda aka yanka tuni aka garzaya da su asibiti. Hakan ya sa muka garzaya asibitin muka samu Hajiya Bebi kwance a kan gadon asibiti jina-jina, ga yanka waje-waje a jikinta. Ko da yake mun iske ba ta iya magana, amma mun sami 'yar uwar Hajiyar, wato Rukayya Ahmad Musa Ayagi, ta kuma bayyana mana takaicinsu tare da neman haƙƙinsu.
Tana bin ta bashin 2,500. Dama ta zo ko sallama ba ta yi mata ba. Sai ta shigo tana yau da bala'i, ta zo za a yi bala'i da ba taɓa gani ba. Sai ta ce Allah ya tsagaita. To tana haka ana ba ta tana ta yi haƙuri, yarta mara lafiya ce, ga ta nan ba ta da lafiya, ta yi haƙuri ba ta da kuɗi, amma in aka da daga tallan awara za ta aiko mata da 500. Wuƙa ce ta zo da ita, ta yanke ta a hannu ita yar tata, ita kuma ta soka mata wuƙa a wuya. Muna roƙon gwamnati ta bi mata hakkinta da ta zubar mata da jini. Dama tana ikirarin tana cewa 'yan sanda da ma'aikata duk nata ne.
Kamar yadda muka shaida muku, tuni jami'an tsaro suka daƙume uwar marayu, hakan yasa muka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa, amma ba mu same shi ba, amma mun aike masa saƙon karta kwana har zuwa lokacin haɗa rahoto ba mu samu amsa ba.
To Allah ya shiga tsakanin nagar da mugu. Da wannan kuma za mu ɗan tsahirta mu sha ruwa mu kuma leƙa teburin Aminu Bello. To madalla. Kamar yadda watakila kowa ya sani dai, a ƙarshen makon da ya gabata ne wani tsoho mai kimanin shekaru 40 ya shiga komar 'yan sanda bisa zargin yi wa wata ƙanƙanuwar yarinya da bata wuce shekara 4 ba fyaɗe. Bayan fyaɗen kuma ya yi barazanar idan har yarinyar ta gaya wa abbanta to zai kashe ta ko kuma ya sa mage ta cinye ta. Rahotanni sun bayyana cewar zuwan yarinyar gida iyayenta suka gano jini a jikinta. Ƙarshe yarinyar ta bayyana wa mahaifiyarta abin da Baba Idi ya mata. Amma ta ce kada mahaifiyar tata ta shaida wa abbanta, domin idan shi Baba Idi ya ji ta gaya wa abbanta to fa zai kashe ta ne. Ƙarshe bayan an je gun 'yan sanda, yarinyar ta yi arba da Baba Idi a hannun 'yan sandan, sai fa ta shiga firgici na fargabar cewar shi kenan tunda har abbanta ya ji to babu ko shakka Baba Idi zai kashe ta kuma ya haɗa ta da mage ta cinye ta. Kuma a wannan fargaba da tashin hankali ne yarinyar ta rasu. Ga mahaifiyarta da ƙarin bayani.
Da na tambaye ta sai ta ce mini ga wanda ya mata abin Baba Idi a maƙocinmu. Ta ce min ya ce zai kashe ni, ya ɗauko wuƙa. To da babanta ya shigo sai nake gaya masa. Ina fatan hukuma abin da ya wa yarinyata Allah isa su bi min hakkina da suka zubar mata da jini a jikinta, shi ma Allah isa hukuncin kisa biyo daga cikin tsakanin da yarinyata. Abin da nake nema alfarmar hukuma su yi min kenan.
To a lokuta da dama dai akan yi mamakin yadda ƙaton mutum mai yawan shekaru zai iya afkawa ƙanƙanuwar yarinya da bata wuce shekara 3 ba. Shin ina dalili? Farfesa Sani Lawan Malumfashi masanin zamantakewar ɗan adam ne a jami'ar Bayero da ke nan Kano. Ya bayyana dalilin da kan sa irin waɗannan miyagu ke bin ƙanƙanan yara.
Akwai dalili na vulnerability. Wannan yaran sababbi ne a duniya, ita kuma duniya sabuwa ce a wajensu, ba su san komai ba, ba za su iya fahimtar komai ba. Abin da ake musu ma ba su san me ake musu ba. Shi yasa irin waɗannan mutanen sun fi natsuwa da kwanciyar hankali su yi amfani da irin waɗannan yaran, domin suna ganin kamar ba za su tona musu asiri ba. Dalili na biyu, idan irin waɗannan yaran ne, me musu ɗin ba zai fargaba idan ya musu ciki zai shiga ba, har asirin shi ya tonu. Dalili na uku, abin da ake kira infantilism. Lokacin da mutum yake ƙuruciya, farkon balaga, shekara 13, 14 a lokacin, to ya danganta ga irin ɗiyar da ya yi experimenting ya gwada balaga shi a kanta. Idan matan da ya fara saduwa da ita ƙarama ce, to wannan ɗanɗanon cewa ƙarama ɗin da sha'awar ƙaramar yarinya zai kasance a cikin zuciyar shi ne ko da ya tsufa. Irin wannan yarinyar to ita ce za ta kasance mai tayar masa da sha'awa, ita ce kuma za ta iya gamsar da shi. Akwai wanda suke wa tsofaffi, to waɗanda suke wa tsofaffi su kuma da tsofaffin suka fara farkon balaga su, tsofaffin ne suka fara saduwa da su, ko kuma su kansu tsofaffin matan ne suka yi musu suna yara. To wannan zai kasance a jikinsu ko da sun girma, sha'awar za ta kasance ta makale ga tsohuwa ba kuma yarinya ba. Wannan shine dalili. Akwai dalili na abin da ake kira rejuvenation. Shi rejuvenation akwai al'ada ce musamman a ƙasashe na Afirka. Idan ka girma ka tsufa, ƙwayoyin halittunka suka fara lalacewa suka tsufa, to idan ka samu yarinya ƴar ƙarama kai amfani da ita, jininta zai shiga jikin jininka ya wanke wannan jinin naka ya dawo da kai sabo ka ji garau. Shi yasa tsofaffi suke auren ƙananan yara, suna ganin idan suka yi za su samu lafiya kuma za su ƙara yin tsawon rai. Wannan al'ada ce, camfi ne, tunani na ƙasashen Afirka, shi ake kira wato rejuvenation. Sannan akwai dalili kuma na tsafi da wani laƙani da wani mugu malami zai baka, ka je in kana so kai kaza sai ka samu ƙaramar yarinya da ba taɓa amfani da ita ba, sannan buƙatar ka za ta biya.
To fatanmu dai shine Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu ya ƙara tona asirin irin waɗannan miyagu. Masu sauraro, za mu ci gaba da bibiyar wannan batu har zuwa ga matakin yanke hukunci. To Nan kuma masana a fagen cinikayyar kuɗi ta intanet na ci gaba da nuna kokonto kan yiwuwar fashewar Pi Network a nan kusa. In za ka dai miliyoyin jama'a ne ke ci gaba da mining na Pi domin samun ko a dace a zabaro biliyoyin kuɗaɗe malala gashin tinkiya. Sai dai duk da kokonto da wasu wasun da masana ke nunawa, yanzu haka wani gidan abinci a unguwar Ɗandago ya soma karɓar Pi yana bara dabge, ciki kuwa hadda na 'yan gayu wato shawarma. Aminu Umar shine manajan shagon wannan abinci, ya bayyana yadda cinikin ke gudana.
Muna sai da abincinmu mu karɓi Pi. Ka kawo mana Pi mu baka abinci. Misali, muna da abinci kala-kala, tuwon shinkafa, tuwon saman bita da sauransu. So wannan in ka zo kana buƙata, is still for you, ka bamu kuɗi, to muna iya karɓar Pi, kai mana payment da Pi. Sannan muna da irin kamar shawarma, a farfesun kayan ciki da irin farfesun cowlet, su ma wa'annan muna ba da su a biya mu da Pi.
To amma ga masana irin su Malam Ɗalla da Haruna, gangaren a fagen kasuwanci ta intanet, ya ce zancen za ta fashe fa ba mai yiwuwa ba ne.
Yawanci hasashen nan da mutane suke cewa zai kai farashi dala dubu kaza, 314,000 da wani abu, wannan ba gaskiya ba ne. Iyaka abin da na iya tabbatarwa shine shi Pi zai iya zama ƙasa da dala 1 nan da shekara ta 2025.
Dangane da wannan batu na Pi Network da tsammanin fashewarsu, yanzu haka mun naɗar muku tattaunawa ta musamman da masana akan lamarin, wadda za ku iya samu idan Allah ya kai mu gobe Talata a shafinmu na YouTube wato Freedom Radio Najeriya. To Allah ya sa mu dace. A cikin daren jiya Lahadi ne Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi baiwarsa Hajiya Malama Hassana MB Babba Ɗan Agundi, mahaifiyar Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi, shugaban hukumar Karota kuma mai riƙon mukamin shugabancin hukumar lura da haƙƙin masu saye da sayar da kayayyaki. Marigayiya Hajiya Hassana ta samu shaida sosai wajen tsabtatacciyar tarbiyya da yawaita karatun Alkur'ani mai girma. Tuni dai da safiyar Litinin ɗin nan aka yi jana'izarta kamar yadda addinin Musulunci ya yi tanadi. Kuma kafin rasuwarta, iyalanta sun ce marigayiyar ta yi wasu cincewar idan Allah ya karɓe ta, to fa da zarar an binne ta kowa ya shiga harkokinsa, kada a yi mata zaman makoki na al'ada. Marigayiyar ta buƙaci addu'a ne kawai daga bayan Allah na nema mata fatan haɗuwa da mahaliccinta cikin rahama da salama. Allah ya ji kan marigayiya Hajiya Hassana MB Babba Ɗan Agundi, ya gafarta mata, ya sa aljanna ce makomarta, ya kuma albarkaci abin da ta bari. Amin summa amin. Kuma kafin mu sallame ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Khadija Umar, wacce aka rubuta wa naira 275,000 domin kulawa da lafiyarta. Aiki za a yi mata wato tiyata kenan na wani abu da ya toshe mata cikin hanjinta, kuma gashi danginta sun ce ba su da hali, don haka take roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarta. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Muhammad Isiyaku, wanda shi kuma mahukuntan asibitin lura da mafitsara ke neman naira 76,000 domin yi masa aiki, shi ma ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta Fatsima Ahmadu, wacce ita kuma mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ne suka buƙaci naira 250,000 domin kulawa da lafiyarta sakamakon ciwon zuciya da ta samu a dalilin mummunan ciwon hauhawar jini da ya same ta. Ta ce ba ta da hali ita ma, don haka suke roƙon ku bayin Allah a taimaka a ceto rayuwarsu kamar yadda aka saba, da fatan bayin Allah za ku taimaka. Haka kuma muna kiran iyalan Maimuna Ibrahim wacce ke neman kuɗin aikin idanu naira 22,000. Waɗansu bayan Allah 'yan kasuwar sun ga su biyu sun aiko mata da naira 20,000. Ubangiji ya muku sakayya da gidan aljanna, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanku. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Amina Abdu Baka Noma, Zinira Garba Balladi da Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.